Watakan Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya sanar da cewa Amerika za ta fice daga cikin ƙungiyoyi guda 66, daga cikin ƙungiyoyi na hadda UN. Wataka Amerika za ta fita daga cikin United Nations sakamakon ya ce ƙudurrukan UN ya saba ma ƙudurrukan ƙasar Amerika. Don haka ba za su ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya na taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Ya ce Amerika za ta fice a cikin wannan ƙungiyar, kuma ya ba da odin gaggawa cewa Amerika duk wani abubuwa da za a yi na cike takardu da sauransu a yi su domin Amerika ta fice daga ciki. Ma'ana ya gama yanke shawara kenan, kawai fita kawai za su yi. Ta wani gefe kuma za ku ji cewa Iran ta ƙara sheƙe wanda ta kama da zargin cewa ɗan leƙen asirin ƙasar Isra'ila ne, ta sheƙe shi. Iran ba ta jira, tana kamawa take sheƙewa, ba ta kulle a prison ta ajiye, ba ta tsayawa domin a tattauna ko a sake shi ko a yi wani negotiating, ba ta yi. Ita take kama, tana kamawa cikin ƙanƙanin lokaci za ku ji an ce ta kashe kawai, don ba ta jira ko ba ta jin tsoron wani farmaki da za a kama ta ko wani abu. Sannan na biyu, in ba ku wani harsashe kaɗan, dalilin ficewar Amerika daga cikin UN ba wani abu ba ne, sakamakon abubuwa da take saba ma dokokin ƙasa da ƙasa da dokokin duniya. To ta ga ana cin karo da saɓanin dokokin duniya, ita kuma so take ta mulka duniya gabaki ɗaya, ta kai hare-harenta duk inda ta ga dama ba tare da wata ƙasa ta kai ta yi mata magana ba, ko ba ta so a ce akwai wani doka da zai control ɗinta. Ita kaɗai take so ta ba ma ta sarrafa kanta lokacin da ta ga dama ta yi abu, lokacin da ta ga dama ta bari, ba wanda ya isa ya ce mata ki ko kaki. Ita abin da take buƙata kenan kawai. To shi yasa suka ga doka da Majalisar Ɗinkin Duniya take da shi, dokoki, to har da America wannan dokan yana kanta, sai dai in ta yi taurin kai, ta yi buris da wannan abin, ta ƙi ji, amma akwai dokokin na akanta ita ma ɗin. To shi yasa ta ce to ita ta fice daga cikin wannan ƙungiya, zamanto cewa babu wani doka akan ƙasar America, sai dai ita ta sa dokan. Wa'ana ita ke sa doka, ba dai ita a sa mata ba. Wannan shi ya sa ta ce ƙudurrukanta ya saba da ƙudurrukan Majalisar Ɗinkin Duniya, don haka dole ta fita da sauran organization guda 66. Har da zuwa kama shugaban ƙasar Venezuela da ya yi, watan Maduro, yake cewa dukkan wannan shiga cikin ƙasar wani ka je ka kama mutum ko ka je kai wani abu, wannan ya saba ma dokokin duniya gabaki ɗaya. To dokokin duniya su na Majalisar Ɗinkin Duniya da ai. Kun gane irin wannan, kun gane manufansa? Kuma a yanzu yana da ƙudurin mamaye wasu yankuna masu dama yanzu haka, a cikin har da Greenland. Ya ce zai ƙwace Greenland, za ta dawo mallakin ƙasar America. So wannan yasa America ta fice daga cikin wannan ƙungiyar don ta samu ƙarfin yaƙi da duk wanda suke so su yi a duniya, ko don ta samu ƙarfin kai hare-hare a duk ƙasar da ta ga dama, ba wanda zai taka mata birki. Shi yasa na ce wannan mutumin idan bai kawo World War ba, hankalin shi ba zai kwanta ba. Dama tun lokacin da ake kan zaɓe, wasu da yawa sun harsashen cewa hawan mutumin nan kan mulkin Amerika zai iya jawo yaƙin duniya na uku, wanda abin da ake gudu kenan. Kuma gashi ya fara ɗauko salolin hanyoyin shi da zai kawo wannan World War 3 ɗin a yanzu haka. Sai dai mu ce kawai Allah ya kare mu. Ƙasan Australia ta umarci al'umman ƙasanta da su gaggauta ficewa daga ƙasan Iran saboda barazanar tsaro da ganin ana shirye-shiryen afkama ƙasan Iran. Sun ce Iran yanzu babu zaman lafiya. Sannan kuma ta wani gefe za ku ji cewa ƙasar Amerika ta ce ƙasar Venezuela daga yanzu ba za ta ƙara siyan komai a wurin wata ƙasa ba, komai ba za ta siya a nan wata ƙasa ba, sai dai ta siya a nan Amerika. Lalle kuwa yau ana mulkin mallaka muna gani kan a duniya. Mulkin mallaka, mulkin mallaka a 2026 ake mulkin mallaka. Wannan shine irin daman da shugaban ƙasar Amerika ke buƙata, saboda ya ga ƙasashe da yawa suna zille ma ƙasar Amerika ta inda take samu tana ɗan samun kuɗaɗen shiga a ƙasanta, ƙasashen suna guduwa. Wannan yake sa kowace ƙasa take musu bori, mutunci suna zubewa ƙasa, har ana yunƙurin karya ƙarfin dala a duniya. Shi yasa wannan mutumin shine yake gani cewa shine mai kishin ƙasan shi, shine mai izza da zai iya dawo da mulkin mallaka kamar yadda Turawa suka yi a da, yake so ya dawo da shi a wannan ƙarni din. Dalilin da yasa kenan ya sanar da ficewa daga Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma yake shirye-shiryen takunkura wasu ƙasashe, ya sa musu takunkumi, ya takure su, ya mallake su domin ya ci gaba da ɗiban tattalin arzikin ƙasansu. Shine su Najeriya ne, su Iran ne, su ga su Venezuela ne, da su ƙasashe da yawa dai da ya ayyana su, har da su Greenland da sauransu. Ya bayyano yankuna da yawa da yake so ya ƙwace, ya mallake su da ƙarƙashin iko America, sakamakon su ci gaba da ɗiban albarkacin ƙasashen wannan ƙasashen, saboda Mutuncinsu da darajarsu da ya zube a shekarun baya, su dawo da shi yanzu, saboda yanzu idan ya kafa example akan wannan kasashen, sauran kasashe na duniya za su ƙara jin tsoron su, za su ƙara tabbatar cewa da ƙasar America tana da ƙarfi. Amma akwai abu guda ɗaya da nake so in tabbatar muku da shi, shine idan Majalisar Ɗinkin Duniya ta zira ido ta kyala America ta cigaba da wannan abubuwan da take yi, ya tabbatar da cewa kenan Majalisar Ɗinkin Duniya dama an yi ta ne don ta yi favoring ɗin wasu ƙasashe, ba don ta yi favoring ɗin gaba ɗaya duniya kuma ta tabbatar da zaman lafiya a duniya ba. Sakamakon Donald Trump ya ayyana ficewa daga cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, amma akwai sauran ƙasashe a cikin wannan ƙungiya ɗin. To idan shi ya fice, ya kamata a ce dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani akan shi duk da baya ciki. Ma'ana sauran ƙasashen nan su sa mai doka, su sa mai takunkumi, su hana mu'amala da shi, kuma su hana shiga ƙasan shi da wasu abubuwa. Dokokin irin sanction ɗin da yake sa wa mutane, to su ma a sa musu, tunda ya karya dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya ko da baya cikin ta. Sai a sa 'yan ƙasan, 'yan wanda suke cikin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ma su juya ma ƙasan shi baya, idan fa za su iya kenan. Amma na tabbata wannan abu ba mai yiwuwa bane, na tabbata ba mai yiwuwa bane. Yanzu dai Venezuela an hana ta siyan komai, komai an hana ta a siya a wurin wata ƙasa, sai dai a siya a ƙasan America, inda America ta dinga samun kuɗi kenan. Kuma kenan kamo shugaban ƙasar Venezuela da duk wasu abubuwa da charges da ake tuhumarsa da shi kawai ƙarya ne. Dama abin da suke bukata kenan, su sa Venezuela ta ƙara dawowa ta dogara da ƙasar America, kamar ta dawo bai wasu kenan, sai yanda suka ce da ita kafin za ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice, wannan jirgi da kuke gani jirgi ne na ƙasar Isra'ila mara matuki. Isra'ila ta harbo shi zuwa ƙasar Iran. To a cikin ikon Allah, ƙasar Iran sun samu nasarar kaɓe wannan jirgin. Dama su da dama Isra'ila takan iya yin gwaji domin ta auna yanayin sararin samaniyar shi, wannan lissafi ne irin nasu. Sun harba guda ɗaya. Sun ga a yanayin tafiyarsa yaya tsarin air defense system na ƙasar Iran yake, to sun gwada jiya da daddare. A wannan shine a taƙaice, kamar yadda muke cewa bayani ya tabbata cewa za a kai hari. To wannan sun dai jarraba harbo jirgi mara matuƙi jiya da daddare, amma an samu nasarar make shi. To ba mu san me zai biyo baya ba, amma insha Allah da zarar wani bayani ya taso za ku ji bi iznillah. Game da maganar ƙasar Venezuela, sato kasa katsin da ake ta fama, a Donald Trump ya kasa ya tsare, yana mai ƙara jaddada cewa babu wani jirgin wata ƙasa da zai zo ƙasar Venezuela, ya sa mata takunkumi. A daidai lokacin da a ƙasar China ta turo jiragenta guda 20 suna yi hanyar zuwa ƙasar Venezuela domin kare muradun kasuwancinta. Haka zalika an kame jirage na ƙasar Rasha. Ita ma Rasha duk ƙoƙarin da za ta yi, za ta kare muradin kasuwancinta da yake a cikin Venezuela. To wannan shine abubuwan da ake a ciki yanzu haka. Ita ƙasar Rasha ta aika wannan jirgin nata submarine tun jiya da yana nan tafe zuwa wannan teku na ƙasar, ko kuma wannan ruwa wanda zai kai ka zuwa Venezuela. Jirgin yana nan zuwa, kuma Donald Trump ya baza manyan jiragensa, ya ce babu shiga babu fita, ya sa wannan wajen takunkumi. To kaga wannan shine ke nuna cewa insha Allah idan wannan giwayen ƙasashen suka zo, za a yi taho mu gama, kuma a nan za a bambance aya da tsakuwa insha Allah. Wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa. Da zarar wani update ya zo, insha Allah za ku ji. Mu dai muna roƙon Allah, Allah ya karya tasirin Amerika, Allah sa ƙarshen ta da ya zo. Alfarmar shugaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.